Madalla, a cikin labaran za ku ji cewa Najeriya ta yi asarar dala biliyan 10 biyo bayan rikicin da ke faruwa a arewacin Najeriya, wato arewa ta gabas. Za kuma mu leƙa jihar Kano, inda za ku ji cewa gwamnatin jihar ta shirya auren zawarawa akalla guda 2,000 a faɗin jihar. Idan kuma muka leƙa labaran ƙetare, za ku ji cewa rahotanni na bayyana yawan mutane da suka mutu a Gaza ya haura akalla 67,000. Za kuma ku ji mu ɗauke da labaran kasuwanci tare da wakiliyarmu. Idan muka leƙa ɓangaren nishaɗi ko, za ku ji cewa magoya bayan mawaƙi Rema da mawaƙiya Ayra Starr na zargin soyayya a tsakanin mawaƙan. Za mu karkare labaran namu da ɓangaren labaran wasanni, inda za ku ji cewar muna da ƙwarin gwiwar gasar kofin nahiyar Afirka ta bana kamar yadda aka tsara gudanar da ita, in ji Patrick Motsepe, wato shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa ta cikin labarin Kaftan. Kanin labarin kenan kuka kalla da kuma saurara. Yanzu kuma su ku gyara zaman ku domin kallon cikakkun labaran har ma da wasunsu tare da ni Gaddafi Subsale. Asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, ya bayyana cewa Najeriya ta yi asarar kimanin dala biliyan 10 a cikin shekaru 10 da suka gabata sakamakon rikicin da ke ci gaba a yankin arewacin Najeriya, musamman arewa maso gabas. Wannan bayani dai ya fito ne yayin ƙaddamar da shirin farfado da rayuwar yara da ke cikin al'amarin da ya shafi ta'addanci a yankin jihar Maiduguri. Wakiliyar UNICEF ta Najeriya, wato Wafa Said, ta ce rikicin ya lalata tattalin arziki, ya kuma hana yara ilimi, kuma ya jefa al'umma cikin halin ha'ula'i da kunci. Rikicin na Boko Haram dai da wasu kungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi ne ke haddasawa, wanda ya tilastawa miliyoyin mutane kaucewa daga gidajensu tare da durƙushewar ayyukan gwamnati da na kasuwanci. UNICEF ta ce asarar ta haɗa da gine-gine da aka lalata, rashin samun kuɗaɗen shiga da kuma taɓarɓarewar ilimi har ma da ɓangaren kiwon lafiya. Har ila yau rikicin ya haifar da matsalolin tunani da rashin kwanciyar hankali a cikin al'umma, musamman mazauna wannan yanki. Dangane da waɗannan matsaloli dai, UNICEF ta fara shirin koyar da sana'o'i ga yara akalla 1,033 wanda rikicin ya shafa a yankunan Maiduguri, Bama Biu, har ma kuma da Dambuwa da kuma Konduga. Yaran da koyar da suke koyan sana'a dai wanda suka haɗar da ɗinki, gyaran motoci da kuma ɓangaren abin da ya shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma aikin kafinta. Ana kuma ba su tallafin tunani da kuma takardun shaida domin samun damar yin aiki nan gaba. Hukumar dai ta UNICEF na fatan wannan shiri dai zai taimaka wajen dawo da martabar yara da kuma gina zaman lafiya a yankin, musamman dai abin da ya shafi wannan yanki. Kwamishinan ilimi na Borno, Abba Wakilbe, ya yaba wa wannan shiri tare da ƙarin goyon baya daga ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa. To nan ma dai kuma za ku ji cewa ƙungiyar Kiristocin Najeriya, wato CAN, ta buƙaci gwamnatin tarayyar Najeriya da ta ɗauki matakin gaggawa kan har-haren da ake kaiwa al'ummar Kiristoci a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya. Shugaban na CAN kenan a Najeriya, Archbishop Daniel Okoh, ya ce ya sake tare da ya ce ƙasashe kashe-kashen da ake yi ba bai kamata ba, kuma ya zama lissafi ne kawai dai wanda yake ya mai kira a kai domin a kare rayukan al'umma. Ya ce duk da ƙoƙarin da take yi domin karewa dukkanin wasu koke-koke na zuwa kotun ƙasa da ƙasa da kuma haɗin gwiwar ƙungiyoyin Kiristoci na duniya, gwamnati ba ta ɗauki wani matakin da ya dace ba. Ƙungiyar ta ce iyalai da dama sun rasa gidajensu, rayuwarsu da kuma hanyoyin samun abincinsu a faɗin Najeriya. Ƙungiyar ta CAN dai ta buƙaci hukumomin tsaro da su yi aiki da gaskiya da tare da adalci, tare da hukunta dukkanin waɗanda aka samu da hannu da laifi. Ta kuma buƙaci shugabannin Kiristoci na Najeriya da su haɗa kai domin kare al'ummarsu da kuma tabbatar da zaman lafiya. Ƙungiyar ta CAN ta kammala da cewa sai an fuskanci matsalolin ƙasar da gaskiya da kuma ƙarfin hali kafin a samu zaman lafiya mai adalci. CAN ta buƙaci haɗin gwiwar kowa da kowa domin ceto Najeriya daga rikice-rikicen da ke fama da al'umma a faɗin Najeriya. To daga nan babban birnin tarayyar Najeriya ma dai kuma, rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Najeriya ta sanar da cafke akalla mutane 12 da ake zargin su da hannu akan kisan Somtochukwu Madugu, Wata mashahuriya kuma shahararriyar 'yar jarida da ke gabatar da shirye-shirye a gidan talabijin na Arise TV da wani dai da ake ganin da cewa wanda yake unguwar Katamfe. Wannan lamari dai ya girgiza al'umma, musamman masu aikin jarida, inda aka fara kira da ƙara tsaurara matakan tsaro kan 'yan jarida da ma waɗanda ke aiki akan abubuwan da suka shafi sadarwa. Kakakin 'yan sanda na birnin tarayya Abuja, Josephine Adeh, ta bayyana cewa an kama waɗanda ake zargin ne bayan bincike mai zurfi da sanya idanu da aka gudanar. An kama su a wurare daban-daban a birnin tarayya Abuja, kuma ana ci gaba da bincike domin gano musabbabin kisan nata. Ana zargin cewa kisan dai da akalla ake yin bincike da ke da alaka da madugu wa wanda ya faru a kwanan nan bai da bayar da bayyana cikakken abubuwan da suka faru ba tukuna. Ƙungiyar ta 'yan jarida ta Nigeria, wato NUJ, ta yi tir tare da Allah wade kan wannan kisa, tana mai cewa hakan barazana ce ga 'yancin faɗin albarkacin baki. Bangaren shugaban hukumar ta ƙungiyar ta NUJ, wato Chris Isiguzo, ya buƙaci gwamnatin Najeriya da ta ɗauki matakan kare 'yan jarida daga barazanar rayuwarsu da kuma aikinsu. Ya ce dole ne a tabbatar da cewa 'yan jarida na yin aikinsu ba tare da wani tsoro ba. A halin yanzu dai ana ci gaba da yin addu'o'i tare da tunawa da Josephine Madugu, wadda take yin aikinta cike da jajircewa da kuma gaskiya akan aikinta, yayin da hukumar gidan talabijin ta Arise TV ta shirya taron cika dare guda na kendir, wato wanda aka gabatar a ofishinta da ke babban birnin tarayya Abuja, inda abokananta na aiki da ƙungiyoyin fararen hula suka samu damar halarta. Wannan lamari dai ya kara jaddada buƙatar gyara tsarin tsaron Najeriya tare da kare rayukan 'yan jaridu a faɗin Najeriya. To, daga babban birnin tarayya Abuja kuma bara mu leƙa zuwa jihar Gombe, yayin da a jihar ta Gombe manajan daraktan kamfanin Grocol na jihar ta Gombe, Alhaji Abdulkadir Usman, ya tabbatar da cewa nan ba da jimawa ba gandun dajin masana'antun Muhammadu Buhari da ke yankin Daɗin Kowa zai fara aiki. Dangane da wannan al'amari dai, Muhammad Ibrahim Fantami ya aiko mana da cikakken rahoto.
Kamfanin na Grocol dai shi ke da alhakin kulawa da kadarori mallakin jihar Gombe da suka ƙunshi irin su International Hotel Gombe da International Conference Center Gombe, kana da tashoshin mota, wato cibiyoyi da ke samar da kuɗaɗen shiga a jihar. Alhaji Abdulkadir Usman, manajan darakta na Grocol ɗin, a zantawarshi da manema labaru a ofishinsa a Gombe, ya ce Grocol zai ci gaba da samar da ƙarin hanyoyi da za su inganta harkokin kuɗin shiga da bunƙasa tattalin arzikin jihar ta Gombe, da ya ce harkokin na Grocol na samar da ayyukan yi ga jama'a da dama, kuma ya ba da tabbacin cewa nan ba da jimawa ba gandun masana'antu na Muhammadu Buhari Industrial Park da ke Daɗin Kowa Yamaltu Deba zai fara aiki gadan-gadan a ƙoƙari da ake na bunƙasa harkokin kasuwanci da masana'antu a jihar Gombe da ke zama cibiyar kasuwanci na shiyar arewa maso gabas.
Kwarai, Grocol na taimaka wajen bunƙasa tattalin arziki a hanyoyi daban-daban. Yanzu kaga duka wannan a kadarorin da suke hannunmu, ai akwai ma'aikata a wajen. Ma'aikatan nan ana biyan su salaries, su kuma suna biyan gwamnati a haraji. Kaga ɗaya kenan, an sama mutane aiki, kuma ga kaga an bunƙasa. Yanzu ko a industrial park ɗin nan muna da masu gadi da muke biya, sun kai mutum kamar 30 zuwa 40 a wajen, wanda mu muke biyan su. Kaga sun samu abun yi a wajen kafin wajen ya dawo. Kuma duk kaman na International Conference Center din, kaga duk wanda suka za su yi biki a wajen, akwai kuɗinmu, akwai kuɗin gwamnatin tarayya ma, tax.
Abdulkadir Usman, wanda ya tsokaci sosai akan ayyukan na Grocol, ya kuma ƙara da cewa.
Kasan gwamnati ba ta da ƙwarewa wajen tafiyar da abu ta hanyar kasuwa misali, saboda a gwamnati duk abin da yake jikin gwamnati da sauransu, mutane ko na gari za su ɗauka kamar kawai is a public service. To gaskiya kuma gwamnati is a public service, amma matsalar shine idan yanzu wannan assets ɗin da ka gina su baka tafiyar da su a yadda madadin kasuwa zai tafi da su ba, shine maimakon su wannan asset ɗin su tara kuɗi su riƙe kansu, zai da kaman kuɗin aljihun gwamnati ne kuma zai rinka koma cikin wannan wajen tafiyar da su. Kaga an yi ba a yi ba.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
To madalla, an gaishe da Ibrahim Pantami daga jihar ta Gombe. Yanzu kuma bara mu leƙa zuwa jihar Rivers. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya sallami wasu mambobin majalisar zartarwa bayan hukuncin kotun koli da ya soke naɗin makamansu. Gwamnan ya sanar da wannan dai a wani taron bankwana da aka gudanar a babban birnin jihar, wato Fatakwal, inda ya ba da gudunmawar da suka bayar a lokacin da suke kan ayyukansu kan karagar su kenan. Hukuncin kotun dai ya bayyana cewa an samu kurakurai kan yadda aka naɗa mambobin majalisar, wanda hakan ya sanya dole a sake fasalin majalisar. Masana siyasa dai na ganin wannan mataki na da nasaba da ƙoƙarin Fubara na ƙarfafa mulkinsa da kuma daidaita rikicin da ke cikin jam'iyyar da ke mulki a jihar kenan. A gefe guda kuma, a jawabin da ya gabatar, Gwamna Fubara ya ce sallamar tasu ba hukunci ba ne ba, su dai mataki ne na bin doka da oda ta ƙasa. Ya kuma jaddada cewa dole ne a mutunta kotuna da kuma tabbatar da cewa dukkanin ayyukan gwamnati suna tafiya bisa ka'ida da gaskiya. Ya kuma bayyana cewa zai naɗa sabbin kwamishinoni da ke da hangen nesa da kuma kishin al'ummar jihar ta Rivers. Wannan sauyi dai ya haifar da cece kuce a fagen siyasa a jihar ta Rivers, inda wasu ke ganin canza yadda ake tafikar da mulki, yayin da ɓangare guda kuma na ƙungiyoyin fararen hula sun yaba da matakin nasa, suna mai cewa dama ce ta kawo sabbin mutane da kuma sabbin dabaru, yayin da ake jiran sabbin naɗe-naɗen da jama'a da za su gabatar, yayin da al'ummar jihar ta Rivers, musamman a birnin na Fatakwal, na fatan hakan zai inganta shugabanci da ayyukan raya ƙasa a jihar. To daga jihar ta Rivers kuma bara mu leƙa zuwa jihar Kano, wato ta Dabo Tumbin Giwa. Gwamnan jihar ta Kano ya ƙaddamar da shirin auren zawarawa akalla guda 2,000 wanda ya ƙunshi zawarawa da kuma samari. Gwamna Abba Kabir Yusuf ne dai ya dawo da wannan shiri da aka dakatar a baya domin tallafawa rayuwar al'umma da kuma rage aikata alfasha a cikin al'umma. Hukumar Hisba da ce ke kula da tantance ma'auratan, inda ake buƙatar su yi gwaje-gwajen lafiya wanda suka haɗar da na cutar HIV and AIDS, hepatitis da kuma jini, har ma kuma da tabbatar da ba sa aikata shaye-shaye. Wanda hakan dai na daga cikin irin sharuɗan da ake da buƙatar kowanne ya cike daga cikin waɗanda za su ɗaura auren. Wannan mataki dai na da nufin tabbatar da lafiyar auren tare da kuma tsaron al'umma. Gwamnatin jihar ta Kano dai ta yi alkawarin bayar da kayan aure kamar kayan ɗaki, tufafi da kuma abinci domin rage nauyin da ke kan ma'auratan. Malamai da dattawan al'umma dai sun yaba da wannan shiri, suna mai cewa zai taimaka wajen rage zaman zama ba tare da aure ba da kuma dawo da mutuncin da waɗanda ake buƙata a cikin al'umma. Jama'a dai da dama sun nuna farin cikin su kan wannan shiri, suna mai godiya tare da neman damar da aka ba su na yin aure cikin mutunci. Ana sa ran za a gudanar da wannan biki dai a filin wasa na Kano Pillars tare da wa'azi da darajar aure na haƙƙin kan iyaye. To daga jihar ta Kano kuma bara mu leƙa zuwa jihar Bauchi, yayin da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ziyarci jihar Bauchi domin ƙaddamar da sabuwar cibiyar taro ta ƙasa da ƙasa, wato ICC. A lokacin taron dai na zuba hannun jari na jihar ta Bauchi, cibiyar na da nufin karɓar taruka na ƙasa da ƙasa da kuma baje kolin kasuwanci har ma da al'adu, tare da bunƙasa tattalin arzikin na jihar ta Bauchi. Obasanjo ya yaba da irin wannan ginin na cibiyar, yana mai cewa tana da inganci kuma za ta ka jawo hankalin masu zuba hannun jari daga sassa daban-daban na duniya. A gefe guda ya jinjina wa Gwamna Bala Abdulkadir Muhammad bisa hangen nesa da ƙoƙarinsa na gina ababen morewa rayuwa da za su amfanarwa al'ummar jihar. Cibiyar, wadda aka sanya wa sunansa Amadu Bello, da ke ɗauke da ɗakunan taro a wuraren baje koli da kuma ɗakunan masauki, ana sa ran za ta ƙara yawan masu yawon buɗe idanu da samar da ayyukan yi a jihar. Gwamna Bala ya bayyana shirinsa na gudanar da taron fasaha da kirkire-kirkire a cibiyar domin jawo matasa masu sha'awa tare da sana'a. 'Yan kasuwa dai da kuma mazauna jihar ta Bauchi sun nuna farin cikinsu da samun wannan cibiya, suna mai bayyana cewa za ta farfado da tattalin arzikin na jihar ta Bauchi. Gwamnati ta yi alkawarin gyara hanyoyi da kuma samar da wutar lantarki domin tallafawa ayyukan ci gaba a jihar.
To daga jihar ta Bauchi bara mu sake leƙawa zuwa makwabciyar jihar ta Bauchi, wato Gombe, yayin da kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da ayyukan gayya na jihar ta Gombe, Alhaji Abdulkadir Muhammad Waziri, ya ce ma'aikatar za ta ci gaba da shirye-shirye na musamman kan tarukan bita wa ma'aikata a faɗin jihar. Muhammad Ibrahim Pantami ya aiko mana cikakken rahoto dangane da wannan lamari.
Alhaji Abdulkadir Muhammad, kwamishinan ƙananan hukumomi da ayyukan gayya na jihar Gombe, a zanta shi da manema labaru ya ce manufar shirya tarurrukan bita a kan kari da ake yi ma'aikatar ita ce sabunta iliminsu da kuma ƙara musu sabbin dabarbaru yadda za su gudanar da aikinsu yadda ya kamata domin samun ƙarin ci gaban da ake so a wannan ma'aikata.
Dama irin wannan aiki mafi yawa ana koyo a wurin aikin ne. Duk mai hankali da aka kawo shi aiki a nan ya ga na gaba da shi yadda yake yi, shi ma zai ƙoƙari ya kwaikwaya. To amma duk da haka ma, kamar yadda kika faɗa, muna kira ga su ma'aikatanmu da su ƙara ƙwazo, su naɗe ƙafar wandonsu, su tsaya tsayuwar daka sosai, su koya daga na gaba, sannan kuma su kasance masu neman sani da ƙwarewa da ilimi. Kada su zauna sai an ɗora musu kamar wanda za a ɗora wa jariri.
Abdulkadir Muhammad ya kuma yaba wa gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa tare da uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu saboda buɗe sabuwar cibiyar lafiyar tarayya a garin Kumo da suka yi kwanan nan, lamarin da ya ce jama'ar ƙaramar hukumar Akko na cike da farin ciki da kuma godiya kan wannan abu.
Mun gamsu da ana son mu ne yasa aka yi mana. Mu ma therefore za mu iya ƙoƙarin mu mu ga ba mu yi abin da zai sa a ce kaito ba, sai dai a ce kai madalla da ikon Allah, insha Allah.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
To madalla, daga jihar ta Gombe kuma bara mu leƙa zuwa Kaduna, garin gwamna, yayin da dubban masu zanga-zanga suka mamaye titunan birnin Kaduna suna zargin wasu manyan 'yan kasuwa da ƙoƙarin hana matatar man Dangote da yin aiki yadda ya kamata. Ƙungiyar Partners for National Economic Progress, wato NAPTIP, ta bayyana shirye-shiryen zanga-zanga inda sai buƙaci gwamnati da ta kare masana'antar Dangote daga masu son ci gaba da shigowa da man fetur daga ƙasashen waje. Masu zanga-zangan dai sun riƙe takardu da rubuce-rubuce wanda ke da buƙatar karewa ma'aikatan cikin gida tare da dakatar da masu cin moriyar shigowa da man fetur daga waje, suna mai bayyana cewa makarkashiya ce daga wasu masu ruwa da tsaki da ke son hana Dangote yin aiki yadda ya kamata da kuma samun ribar da suke samu daga shigowar man fetur daga ƙasashen waje. Matatar man ta Dangote dai da ke Legas an kaddamar da ita ne dai a farkon shekarar nan da muke ciki, kuma ana sa ran za ta rage dogaro da man shigo da man fetur daga ƙasashen waje. Sai dai matsalolin samun danyen man fetur da wasu dokoki sun jirkinta ayyukanta, yayin da masu zanga-zangar ke zargin cewa waɗannan matsaloli na da nasaba da masu son ci gaba da shigowa da man fetur daga ƙasashen waje. Al'ummar jihar ta Kaduna dai da ke fama da hauhawar farashin man fetur da kuma sufuri su nuna damuwarsu dangane da wannan lamari, yayin da a gefe guda kuma NAPEP ta buƙaci Shugaba Bola Ahmad Tinubu da ya sanya baki domin tabbatar da cewa masana'antar ta fara aiki yadda ya kamata. Zanga-zangar dai ta kare lafiya da inda aka miƙa koke-koken gwamnatin jihar ta Kaduna da kuma hukumar kula da albarkatun mai ta ƙasa. To a nan ma dai a jihar ta Kano idan muka leƙa kenan, mataimakin shugaban ƙungiyar ɗaliban makarantar Kano State Polytechnic, wato Muhammad Al-Mustapha Ibrahim, ya yi kira ga 'yan uwansa ɗalibai da ma iyaye kan muhimmancin ilimi ga rayuwar matasa. Muhammad ya ce ilimi shine ginshikin da ke kawo ci gaba da kuma ɗorewar yalwar arziki. Ya kuma ja hankalin matasa da su rungumi neman ilimi tamkar yadda suke neman kuɗi domin guzurin gobensu. Kazalika ya ja hankalin iyaye da su ci gaba da sanya 'ya'yayensu a makarantu domin samun ingantaccen ilimi da kaucewa fadawa harkoki marasa amfani ga al'umma. Ya kuma bayyana cewa rashin samun ingantaccen ilimin addini da na zamani shi ke taka rawar gani ga rashin tsaro da kuma ci gaban al'umma. Karai ya jaddada cewa ya kamata mutane su dinga zaɓar al'umma tare da 'yan siyasan da ke da ilimin addini da kuma na zamani domin samun shugabanni masu ilimi da sanin ya kamata.
Ƙarshe ya jaddada alkawarin kare mutuncin ɗalibai tare da bibiyar haƙƙoƙinsu a makaranta da kuma cika alkawuran da suka ɗauka lokacin yaƙin neman zaɓe a jihar a kuma makarantar wato ta Kano State Polytechnic. To bara mu leƙa zuwa jihar Legas, yayin da rundunar 'yan sanda ta Najeriya ta dakatar da tilasta mallakar izinin amfani da gilashin mota mai duhu, wato tinted glass, a faɗin ƙasar. Wannan mataki dai ya biyo bayan umarnin kotu da ta bayar kuma ta shawarwarin da ta samu daga ƙungiyoyin lauyoyi ta NBA ta ƙasa. Kakakin rundunar 'yan sanda wato CSP Benjamin Hundeyin ya ce dakatarwar za ta ci gaba ne har sai kotu ta yanke hukunci a ranar 16 ga watan Oktoba da muke cikinsa. Wannan mataki dai ya biyo bayan korafe-korafe daga al'umma da lauyoyi da ke cewa dokar ta taka 'yancin ɗan adam tare da jama'a, yayin da lauyoyin da ke kare haƙƙin ɗan adam kamar su John Foko Martins ya shigar da ƙara kan Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya, yana mai cewa dokar ba ta da tushe, yayin da ƙungiyar ta NBA ta buƙaci 'yan sanda da su mutunta tsarin shari'ar Najeriya. A gefe guda kuma 'yan sanda sun ce dokar na da muhimmanci domin hana masu laifi amfani da motoci masu gilashi mai duhu, amma jama'a da yana ganin dokar na cutarwa da su, musamman a bin doka, musamman masu motoci da ke da gilashi mai duhu daga masana'antu. Rundunar dai ta kafa wani kwamiti tare da ƙungiyar ta NBA domin duba yadda za a inganta tsarin tilasta wannan doka. Ana dai buƙatar masu motoci da su tabbatar da takardunsu na yin aiki tare da jiran hukuncin kotu a kowane lokaci. To bara mu leƙa zuwa jihar Kwara, yayin da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar Najeriya a jam'iyyar Labour Party wato Peter Obi a zaɓen shekarar 2023 ya bayyana cewa 'yan bindiga sun mamaye ƙananun hukumomi tara daga cikin 16 da ke jihar Kwara. Ya bayyana hakan ne dai a birnin Ilorin, inda ya buƙaci gwamnatin tarayyar Najeriya da ta ɗauki matakin gaggawa, yana mai cewa lamarin ya zama gaggawar ƙasa da ƙasa da ke da buƙatar kulawa ta musamman. Mazauna yankin dai da kuma ƙungiyoyin fararen hula sun tabbatar da yawaitar hare-hare, sace mutane da kuma kauracewa gidajensu a yankuna kamar Buratai, Edu da kuma Kaima a wasu dai wurare da suka haɗar da makarantun da aka rufe su. Manoma dai sun koma daina zuwa gonaki saboda tsoro da kuma tashin hankalin da suke ciki a jihar. Gwamnatin jihar dai ta fitar da wata sanarwa ta kai tsaye a birnin da kuma ikirarin da Obi ya yi, yayin da Obi ya jaddada cewa Najeriya ba za ta ci gaba ba da ɗaukar irin waɗannan matsaloli na tsaro da wasa. Ya gargaɗi cewa rashin ɗaukar mataki na iya ƙara dagula lamarin a yankin Arewa ta Tsakiya, yana mai kira da haɗa kai a tsakanin gwamnatin tarayyar Najeriya da jihohi domin kawo ƙarshen matsalolin Najeriya da suke addabar 'yan Najeriya. To idan muka sake komawa jihar ta Gombe kuma, 'yan kasuwar baje koli a faɗin jihar ta Gombe da ke kasuwancinsu a bakin fadar Sarkin Gombe sun yi kira da mahukunta a jihar ta Gombe da su taimake su da su samar musu da wuri a kasuwanni domin ci gaba da gudanar da harkokin kasuwancinsu. Wakilinmu Muhammad Ibrahim Pantami ya tattauna da 'yan kasuwar kuma ga rahoton da ya aiko mana daga jihar ta Gombe.
Ƙofar Sarkin Gombe dai sannu a hankali ta rikide zuwa ga kasuwa inda ake sayar da kayan sanyi da aka fi sani da kayan gwanjo. Kasuwar kuma tana ci ne a kowace ranar Juma'a. 'Yan kasuwa kuma na zuwa ne daga sassa daban-daban na jihohin Najeriya domin cin kasuwar Ƙofar Sarkin Gombe da galibi take ci a ranar Juma'a. Wasu 'yan kasuwa sun bayyana cewa suna jin daɗin cin kasuwar, haka yasa suke zuwa daga sassa daban-daban na Najeriya, kuma sun yi kira ga mahukunta a Gombe da cewa su samu musu da kasuwa ta musamman ta kayan sanyi, wato kasuwar gwanjo, da hakan zai taimaka wurin bunƙasa musu kasuwancinsu.
Da Kano muke zuwa nan saboda yanayin ka garin Gombe akwai 'yan boko, sannan kuma suna sayan kaya. To dalilin da yasa ke za mu bar Kano mu zo nan mu yi kasuwa, daga nan sai mu koma mu kuma nan samu alheri daidai bakin yadda Allah ya ba mu.
Kasuwa nan dai shekarunta 10 kusan 15 ko ɗan ƙasa da haka. Amma ɗaukakar ta dai daga shekara 6, 7 ɗin nan ne zuwa abin da ya kawo war haka. Mun samu sarari, muna neman gwamnati ta sa mana taimako nan kan mun san ƙofar mai martaba ne, ba zai a ce kullum da kullum ba. Saboda suna da buƙata. Yau alfarmar kwana ɗaya ma da suka yi mana, mun gode wa Allah, mun gode musu. Amma in son samun mu ne, Mu samu gwamnati mu ma ta ba mu fili namu na 'yan gwanjo.
Su ma wasu ɗaiɗaikun mutane da ke zuwa kasuwar domin sayayya ga abin da suke cewa.
Kayayyakin su a nan gaskiya yana da arha, kuma suna da quality kaya a nan wurin. Don ko da mun je kasuwa ne ma ko irin boutique ka siya kaya, akwai wasu kayan da ba za su lasting maka kamar yadda na nan wurin zai lasting ba.
Ni dai a raina, har ga Allah, kasuwar ta kwanta a raina ne, shi yasa nake iya baro ainihin gari na ma, don ni ba dan cikin gari bane, dan Pindiga ne, nake tasowa in zo nan in sayi kaya.
Yanzu dai abin jira gani shine ko hukunta da ta Gombe za su yi amfani da wannan kira na 'yan kasuwan da suke ci a Ƙofar Sarkin na Gombe su samu musu da kasuwar gwanjo ta musamman don bunƙasa musu ayyukansu da harkokin kasuwancinsu. Lokaci kawai shi zai ba da wani amsa. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
To madalla, an gaishe da Ibrahim Pantami ɗauke da wannan rahoto. Bara kuma mu leƙa zuwa hukumar zaɓe mai zaman kanta. Babbar kotun tarayya da ke Osogbo a jihar Osun ta bayar da umarnin kama tsohon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta na ƙasa, wato Farfesa Mahmud Yakubu, tare da ɗaure shi biyo bayan ƙin bin umarninta. Mai shari'a Adefunmilola Adejayi ce dai ta bayar da wannan umarni a ranar Litinin 29 ga watan Satumbar 2025 kafin Yakubu ya sauka daga kujerarsa a hukumance. Kotun ta ce Yakubu ya bin umarninta na hukuncin da ta bayar a baya, wanda ya umarci hukumar ta INEC da ta dawo da sunayen shugabannin jam'iyya a shafinta na yanar gizo. Shari'ar dai mai lamba dai wadda take mai lamba ta 194 da aka shigar a shekarar 2024, wadda jam'iyyar Action Alliance ta shigar tare da wasu shugabanninta na jihohin ƙarƙashin jagorancin Honorable Adekunle Rufa'i Omoje kan INEC da kuma Yakubu. Masu shigar da wannan kara dai sun zargi INEC da cire sunayen Omoje da sauran shugabannin jam'iyya daga shafinta na yanar gizo bisa ka'ida ba, duk da cewar kotu ta riga da ta tabbatar da shugabancinsu a hukumance. To daga hukumar ta INEC kuma labaran namu zai sake canja akala zuwa labaran ƙetare. A labaran ƙetare kuma, rikicin da ke faruwa a Gaza ya kai wani mataki na tayar da hankali, inda aka tabbatar da mutuwar fiye da mutane akalla 67,000 tun bayan barkewar yaƙin dai a tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma ƙasar Isra'ila. Rikicin dai tsakanin dakarun Isra'ila da mayaƙan Hamas ya lalata gine-gine tare da raba dubban mutane da muhallansu, kuma ya bar asibitoci cikin cunkoso da ƙarancin kayan aiki. Hanyoyin kai agaji dai sun rufe, lamarin da ke hana masu aikin agaji da jin kai ga kaiwa ga waɗanda suka jikkata. Ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa kamar Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar Red Cross sun buƙaci da a dakatar da wannan yaƙi nan da nan ba tare da buɗe hanyoyin agaji a tsakani ba, tare da wani shinge da ke tsakani. Duk kuwa da matsin lambar daga ƙasashen duniya, tattaunawar sulhu ta tsaya cik, inda ɓangarorin guda biyu ke zargin juna da karya yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakani. Wannan muhimmin da mummunan hali dai ya jawo zanga-zanga a manyan biranen duniya, inda al'umma ke buƙatar da a kawo ƙarshen wannan rikici. Ƙasashen da ke da makwabta da Gaza dai sun fara nuna damuwa kan yadda rikicin ke shafar yankunansu. Masar da Jordan sun ƙara tsaurara matakan tsaronsu a kan iyakoki, yayin da Iran da Turkiya suka soki matakin na sojojin Isra'ila, yayin da masana harkokin siyasa suka gargaɗi cewa idan ba a samu sulhu ba nan ba da daɗewa ba, rikicin na iya haddasa rudani a ɗaukacin yankin Gabas ta Tsakiya. To daga Gabas ta Tsakiya kuma bara mu leƙa zuwa ƙasar Myanmar. A wani sabon salo na tashin hankali da sojojin mulkin kama karya na ƙasar Myanmar suka kai hari da amfani da faradigeliya a wani ƙauye da ke yankin Sagaing, inda suka kashe akalla mutane 24, ciki har da yara. Ƙauyen dai da aka kai harin dai daga cikin wuraren da ke goyon bayan fafutukar demokuraɗiyya, lamarin dai da ya janyo suka daga ƙungiyoyin karewa haƙƙin ɗan adam daga ƙasashen duniya. Shaidun gani da ido dai sun bayyana yadda gidaje suka rushe, mutane kuma suka firgita, yayin da masu aikin jinya ke ƙoƙarin isa wurin duk da cikas da suke samu na rikici da kuma toshewar hanyoyi.
Yin amfani da Fargdaliya dai a matsayin makamin hari ga yara ya ƙara tayar da hankali, inda ake ganin hakan dai na nuna sabbin dabarun da sojoji na rashin damuwa da rayuwar fararen hula ke faruwa a wannan yanki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira da taron gaggawa domin duba wannan lamari, yayin da shugabannin yankin Asiya ke buƙatar mayar da hankali kan komawa teburin sulhu. Ana sa ran dai za a ƙara ƙaƙabawa gwamnatin Myanmar takunkumi, yayin da ake kira da ƙara ƙarfi domin a ɗauki matakin ƙasa da ƙasa a kan ƙasar. Wannan hari dai na daga cikin mafi muni tun bayan juyin mulki a shekarar 2021. To bara kuma mu leƙa zuwa ƙasar Jamus. Gwamnatin Jamus ta fitar da hasashen tattalin arziki na shekarar 2025, inda ta bayyana cewa za a samu ci gaba da tattalin arziki inda zai tsaya a kan 0.2, yayin da ake ganin cewa mafi rauni a wannan shekara sakamakon hauhawar farashin dai da kuma tsadar makamashi da rikice-rikicen kasuwanci na duniya. Gwamnati na fatan samun farfadowa zuwa kaso 1.3 a shekarar 2026 mai zuwa. Ministan kuɗi na ƙasar ta Jamus dai, wato Christian Lindner, ya danganta wannan koma baya da tasirin annobar cutar COVID-19, rashin kwanciyar hankali na siyasar duniya da kuma raguwar sayayya daga masu amfani da kayayyaki na yau da kullum. Bangaren masana'antu da ke da muhimmanci ga tattalin arzikin ƙasar ta Jamus na fuskantar koma baya, musamman sakamakon ƙarancin buƙata daga ƙasashen China da kuma ƙasar Amurka. Ko da yake ba a samu karɓuwar rashin aikin yi ba, albashi kuma bai tsaya cak ba. A matsayi a cikin dai martanin da birnin na Berlin ya fitar, yan yi duba da yiwuwar ɗaukar matakan farfado da kamar ragewa haraji da kuma wa 'yan kasuwa kenan masu zuba hannun jari da kuma fasaha da ake da buƙata. Masana tattalin arziki dai sun yi gargaɗin cewa ba tare da sauye-sauye ba, ƙasar ta Jamus na iya faɗuwa a ɓangaren sahun ƙasashen da ke jan ragamar tattalin arziki a nahiyar Turai, yayin da Babban Bankin Turai na da ke bin diddigin lamarin duba da tasirin Jamus a yanki na Turai. Idan muka leƙa ƙasar Belarus ma dai kuma, shugaban ƙasar Belarus Alexander Lukashenko ya yafe wa waɗansu fursunonin siyasa, ciki har da 'yan jarida da shugabannin adawa, a wani mataki da ke ganin ƙoƙarin ragewa matsin lamba daga ƙasashen duniya. Wannan yafiya dai na zuwa ne daidai lokacin da ƙasar ta Belarus ke ƙoƙarin gyara dangantakar da ƙasar Amurka da kuma sauran ƙasashen nahiyar Turai. Duk da cewa gwamnati na cewa matakin na nuna niyyar yin sulhu, masu sukar gwamnati da yana ganin hakan wata dabara ce ta gyara suna kafin fara tattaunawar kasuwanci. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam dai suna nuna shakku, suna mai cewa har yanzu akwai dabaru masu adawa da ke tsare, kuma ana ci gaba da tauyewa 'yancinsu na faɗin albarkacin baki. Wanda aka saki dai a bikin yafe musu ba a yi sakin yafe musu ba, an kuma sake su ne a cikin sirri. Masana harkokin diflomasiyar ƙasashe na duniya na ganin Belarus na neman tallafi ne daga zuba hannun jari daga ƙasashen waje, musamman bayan samun takunkumi daga ƙasar Rasha. Ana da raɗe-raɗin cewa ana tattaunawa da jami'an ne na Tarayyar Turai kan haɗin gwiwa a fannin makamashi, tsaron kan iyaka da dai sauransu. Sai dai shugabannin ƙasashen yamma sun jaddada cewa ba za a ci gaba da tattaunawa ba sai an samu sauye-sauyen dimokuraɗiyya da kuma mutunta haƙƙin ɗan adam a faɗin ƙasar. To madalla, kuna ci gaba da kallon labaran ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu je gajeren hutun lokaci, alabashi idan mun dawo labaran zai ɗora daga labaran kasuwanci.
Tuma da barkamu da dawowa ta cikin labaran namu, bara kuma mu leƙa sashen kasuwanci tare da wakiliyarmu Amina Adamu.
Lagos ta sake ɗaukar hankalin nahiyar Afirka yayin da ta ƙaddamar da baƙuncin taron ƙasa da ƙasa na shekara ta 2025 kan sufurin birane mai ɗorewa, wato SUM Conference 25. Wani muhimmin dandali ne da Hukumar Sufurin Yankin Birnin Lagos, wato LAMATA, ta shirya domin sauyin tsarin sufuri a Afirka zuwa wanda ya fi tsafta, fasaha da kuma shigar da kowa. Yayin buɗe taron, gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu, wanda mataimakinsa Dr. Kadri Obafemi Hamzat ya wakilta, ya bayyana sufuri mai tsafta a matsayin wajibi ne don samun gasa da kuma lafiyar jama'a, ba wata alfarma ba. Ya jaddada cewa tsarin sufuri mai tsafta yana da matuƙar muhimmanci ga ci gaban birane da rayuwar al'umma. Sanwo-Olu ya ƙara da cewa saurin bunƙasa birane a Afirka na kawo ƙalubale, amma kuma yana ba da dama musamman ga nahiyar ta jagorancin sauyin duniya zuwa sufuri mai tsafta. Ya ambaci nasarorin dakatar da tsarin Bus Rapid Transit na lantarki da kuma layukan kekuna na Kigali a matsayin misalan basirar Afirka da ke nuna cewa ana iya cimma burin sufuri mai ɗorewa a nahiyar. Ƙungiyar Tattaunawar Ma'aikata ta Najeriya, wato NECA, ta shiga wata haɗin gwiwar dabarar kasuwanci da Rundunar 'Yan Sanda ta Najeriya ta hanyar wani sabon shiri mai suna Police Campaign Against Cultism and Other Vices, wato POCACOV, a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin gina al'ummomi masu aminci ga matasa. A cewar Daraktan NECA, wato Adewale Smart Oyerinde, wannan haɗin gwiwa na nuna ƙudurin ɓangarorin biyu na samar da al'umma mai aminci, ƙarfafa matasa da kuma magance tushen munanan halaye ta hanyoyin rigakafi da samar da amfani da ƙarfi. Ya ce wannan tsari zai taimaka wajen rage yaɗuwar ɗabi'u da ke kawo cikas ga ci gaban matasa. Oyerinde ya bayyana cewa a cikin wannan haɗin gwiwa, NECA za ta tallafa wa 'yan sanda a taron 'ya'ya mata na duniya na shekara ta 2025 wanda ake shirin gudanarwa ranar Asabar a Cibiyar Albarkatun 'Yan Sanda ta Najeriya a Jabi a Abuja. Ya ƙara da cewa NECA za ta samar da masu horarwa don zaman shawari da taruka, tare da baiwa dukkan mahalarta damar shiga kursin fasahar AI na NECA wanda aka shirya tare da Microsoft ta hannun Ƙungiyar Ma'aikata ta Duniya, wato IOE, domin su koyi fasahar zamani, su fara amfani da ita kuma su samu takardar shaidar ƙwarewa. Kasuwar musayar kuɗi a Najeriya na ci gaba da jan hankali, inda darajar dala a kasuwar hukuma ta CBN ke tsaye a Naira 1,469, wanda yake daidai da dala ɗaya. A kasuwar bayan fage kuma, wanda ake kira da black market, ana sayar da dala a Naira 1,500, yayin da ake saye a Naira 1,480. Wannan bambanci na Naira 29 zuwa Naira 31 na nuna matsalolin samun dala da ƙarancin wadatar kuɗin waje. Duk da wannan bambanci, akwai alamun daidaituwa a kasuwa. Ƙoƙarin da CBN ke yi na ƙara adadin kuɗin waje da sauƙaƙa dokokin musayar kuɗi sun taimaka wajen rage canje-canjen daraja. Haka kuma, yunƙurin bankin na barin kasuwa ta fi yin tasiri wajen tantance darajar kuɗi ya samu karɓuwa daga 'yan kasuwa da masu zuba jari daga waje. Masana kasuwa na ganin cewa duk da tsadar dala a kasuwar bayan fage, raguwar bambanci idan aka kwatanta da watannin baya na nuna ci gaba. Kamfanoni na fatan cewa ƙarin sauye-sauye kamar ƙara gaskiya da samun kuɗin shiga daga fitar da man fetur za su taimaka wajen daidaita darajar dala da naira. A halin yanzu, kasuwar musayar kuɗi na buƙatar daidaiton tsari da kulawa daga hukumomi.
To madalla, an gaishe da Amina Adamu ɗauke da labaran kasuwanci. Bara kuma mu leƙa sashen labaran nishaɗi.
Taurarin waƙoƙi a Najeriya wanda suka haɗa da Rema da kuma Ayra Starr sun jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta bayan wani kusantar juna a matakin bikin Global Citizen Festival, yayin da Ayra Starr ta gayyaci Rema domin rera waƙarsa ta Calm Down. Kuma ya jaddada cewa tare da yarda da hulɗar da suka yi ta, mutane da dama sun nuna zaton sun yi sumba a tsakaninsu, duk kuwa da cewa sun musanta wannan batu na soyayya a tsakaninsu. Faifan bidiyo dai ya yaɗu a kafafen sada zumunta. Ayra Starr dai ta wallafa sako a shafinta na X, wanda aka fi sani da Twitter, da cewar masoya ku yi haƙuri ku kuma yi natsu, yayin da Rema ya wallafa bidiyo tare da rubuta "Energy only". Wannan martani dai bai dakatar da jita-jitar ba, domin masoya sun ci gaba da nuna sha'awa su da goyon baya na haɗin gwiwarsu. Hakan dai kuma ya sanya waƙoƙinsu suka ƙara samun sauraro a kafafen kiɗa na zamani. Masana masana'antar kiɗa dai sun ce ko da babu soyayya a tsakaninsu, haɗin gwiwar Rema da Ayra Starr na da matuƙar muhimmanci wajen tallata su a duniya. Dukkansu na ƙarƙashin Mavin Record, kuma suna ganin suna daga cikin fitattun fuskokin Afrobeat da ke tashi a duniya. Masoya dai na jiran ƙarin bayani ko kuma sabuwar waƙa daga haɗin gwiwar tsakanin mawaƙan. To a nan ma dai kuma bikin shahararren bikin nan na Annual Film Mischief, wani shahararren biki kenan na fina-finai da ke ba da dama ga masu shirya fina-finai da kuma masu fasaha da sabbin salo, wanda zai dawo daga ranar 16 ga wannan wata na Oktoba zuwa ranar 19 ga watan a birnin Lagos da kuma babban birnin tarayya Abuja. Yayin da bikin takensa na bana dai shine All Real Africa, wanda ke mai da hankali kan labarai masu ban mamaki, almara da kuma fasaha da ke bayyana rayuwar al'ummar Afirka a wata sabuwar fuska. Za a gudanar da gajerun labarai dai wanda suka fitar da faɗin gaskiya tare da fina-finai masu cakuɗa salo da kuma sabbin shirye-shiryen fina-finai. An shirya taron ne dai tare da ƙungiyar Films Art Rat An shirya taron ne dai da ƙungiyar The Rat Film Club, kuma zai ƙunshi nuna fina-finai da tattaunawa tare da tarukan koyarwa wanda za su haɗar da fasaha, masu sharshi da masu kallo za su kuma kalla. Za a nuna fina-finan dai musamman ga ɗalibai da kuma nazari kan harkokin fina-finai a nahiyar Afirka masu salo da kuma kimiyya da almara. Masu shirya taron dai sun ce za su karɓi sama da fina-finai akalla 500 daga sashen na nahiyar Afirka da kuma ƙetare, ciki kuwa har da Najeriya, Ghana da kuma ƙasar Kenya, Afirka ta Kudu da kuma yankin diaspora. Baya ga fina-finai, bikin dai yana ƙoƙarin gina al'umma mai ƙarfi ta masu ba da labarai da kuma bayar da ƙa'idoji da rungumar sabbin dabaru. Masu halartar dai za su samar da damar shiga cikin abubuwan nishaɗi kamar waƙoƙi kai tsaye, zane-zane da kuma hulɗa da masu kallo tare da tarukan sada zumunta, tare da goyon bayan masu ɗaukar nauyi na cikin gida da kuma na ƙasashen ƙetare. Bikin dai na bana dai na da ƙarfi musamman dai a matsayin dandamali na ƙirƙire-ƙirƙire da tattaunawar al'adu, yayin da masana'antar ta fina-finai ta Najeriya ke ci gaba da bunƙasa. Irin wannan biki dai na taimakawa wajen sake fasalin yadda ake ba da labarai a nahiyar Afirka ga duniya. A dai abin da ya shafi fina-finai, fim ɗin Najeriya mai taken The Black Book, wanda Editor Effiong ya gabatar tare da shiryawa, ya lashe kyautar mafi kyawun fim na tsoro a nahiyar Afirka bikin fina-finai na Durban International Film Festival da ake gabatarwa. Fim ɗin da ya ƙunshi labarin wani uba mai baƙin ciki, wato Richard Mofe Damijo, da ke neman adalci bayan rasa ɗansa, da kuma yabawa da yadda aka tsara labarin, ɗaukar hoto da kuma saƙon da ke cikin wannan fim ta hanyar amfani da yaƙi da cin hanci da rashawa. Wannan nasara dai ta fim ɗin mai suna The Black Book na daga cikin manyan cigaba da ke ƙara ɗaukaka darajar fina-finan Najeriya a matakin duniya. Fim ɗin yana kan manhajar nan ta Netflix, kuma ya fara samun karbuwa a ƙasashen kudancin Amurka da kuma nahiyar Turai. Masu sharshi dai sun yaba kan yadda wannan fim ɗin ke tafiya da kuma zurfin saƙon da ke cikinsa, suna kiran da a saki sabon misali da fina-finai masu ban tsoro daga nahiyar ta Afirka.
Editi Efionde, wanda shine darakta kuma mai shirya fim ɗin, ya sadaukar da kyautar da ya samu ga waɗanda suka fuskanci rashin adalci a faɗin nahiyar Afirka. Da jawabin da ya gabatar bayan karɓar kyautar, wadda ya jaddada karɓar kyautar da muhimmanci da kuma labarin wajen ƙalubalantar tsarin da kuma kawo sauyi a harkokin fina-finai a Najeriya. Fim ɗin da ya ƙunshi fitattun 'yan wasan kwaikwayo kamar su Sami Edede, Liz Osifo da kuma Shafi Bello, wanda kuma suka haɗa har yanzu suke tashi a kafafen sada zumunta tare da fassarar sassa daban-daban na ra'ayoyin masoya. A nan ma dai kuma, shahararrar mawaƙiyar Nigeria wato Tems, wadda ta lashe lambar yabo ta Grammy, za ta kasance babbar jarumar da za ta rera waƙa a bikin Global Citizen Festival da za a gabatar a birnin Johannesburg na ƙasar Afirka ta Kudu a ranar 2 ga watan Nuwambar shekarar 2025 da muke ciki. Wannan biki dai na duniya na tallafawa wajen yin adalci da ci gaban al'umma, zai kuma ƙunshi waƙoƙi daga fitattun mawaƙa na duniya da kuma na nahiyar ta Afirka, inda Tems ke jagorantar jerin masu rera wannan waƙoƙi. Masu shirya bikin dai sun yaba wa Tems bisa ƙarfin gwiwata da kuma muryarta tare da ƙoƙarinta wajen kare haƙƙin mata, musamman bayan haɗin gwiwata da hukumar UN Women kan yaƙi da neman daidaiton tsakanin jinsi. Ana sa ran za ta rera waƙoƙinta da suka shahara kamar Friend Mine, Me and You da kuma sabuwar waƙata ta Won't Lead, wadda ke zama taken ƙarfafawa matasa a faɗin nahiyar Afirka. Masoyanta daga sassa daban-daban na nahiyar dai suna ta faman kiranta da mai nasara da kuma ga ci gaban da take bawowa wa Najeriya a matakin duniya. Tems ta bayyana godiyarta a shafinta na sada zumunta, inda ta ce wannan waƙa ba wai kawai waƙa bace ba, kuma wani biki ne mai matuƙar muhimmanci. Bikin dai na Global Citizen Festival da za a yi shi kai tsaye a kafafen intanet, kuma ana sa ran miliyoyin al'umma za su kalla, tare da muryarta cike da ruhi da ƙarfi da kuma saƙonni masu ƙarfi da Tems take da buƙatar isarwa duniya. To da labara, mu je sashenmu na ƙarshe, wato ɓangaren labaran wasanni. Shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka, wato Patrice Motsepe, ya ce yana da ƙwarin gwiwar gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka ta shekarar bana da muke ciki, wadda za a gabatar a ƙasar Morocco kamar yadda aka tsara, duk da cewa ya zuwa yanzu an shafe fiye da mako ɗaya dubban 'yan ƙasar na gudanar da zanga-zangar adawa da gwamnati, wadda kuma suke neman a sauya zuwa wani gurin daban. Kamar yadda aka tsara dai, ƙasar Morocco za ta fara karɓar bakuncin gasar ta cin kofin ƙasashen Afirka na AFCON daga ranar 21 ga watan Disamba zuwa 18 ga watan Janairun shekarar 2025 mai shida mai zuwa. Kuma za a buga jimillar wasannin da za su gudana ne a filaye 18 a tsakanin tawagogin ƙwallayen ƙasashe na 24 a nahiyar ta Afirka. Bayan Morocco ta taɓa karɓar dai wannan bakuncin gasa ta cin kofin ƙasashen Afirka a shekarar 1998, lokacin da ƙasashe takwas kawai ke fafatawa a wannan gasa. A shekarar ta 2015 dai ƙasar ta yi yunkurin sake karɓar bakuncin gasar ta AFCON, amma daga bisani aka janye biyo bayan fargabar sake barkewar cutar Ebola a ƙasar. To a nan ma dai kuma, biyo bayan waɗansu bincike, shahararren ɗan wasan duniya wato Cristiano Ronaldo ya zama ɗan ƙwallon ƙafa na farko da ya mallaki dala biliyan 1 bayan da aka bayyana zunzurutun kuɗin da yake samu daga sabuwar kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Saudiya wato Al Nassr. Wannan ci gaba dai ya zo wa ɗan wasan ne mai shekaru 40 sakamakon sabuwar kwantiragin da ya samu daga ƙungiyar tasa ta Al Nassr da ke ƙasar ta Saudiya a watan Yuni. Sabon rahoto daga mujallar Bloomberg da ya ta ƙasar Amurka ya bayyana cewa Cristiano Ronaldo na da arzikin dala biliyan 1.4 biyu bayan kwantiragin shekaru 2 da ya sake rattabawa a ƙasar ta a ƙungiyar ta Al Nassr. Rahotanni na cewa Ronaldo zai samu albashin dala miliyan 230 duk shekara, wanda ya kai dala 650 kenan duk rana, baya ga dala miliyan 32 da ya taɓa samu bayan rattaba hannu akan wannan kwantiragi.
Dama dai shi ya shiga sahun gwarazan tarihi na duniya biyu bayan abubuwan da suka cimma Cristiano Ronaldo a tsawon rayuwarsa ta harkokin ƙwallon ƙafa, bayan lashe kofuna da dama da ƙungiyoyin a nahiyar ta Turai kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Real Madrid da kuma Juventus. Ronaldo ya kasance wanda ya fi bugawa ƙasarsa wasa a tarihi. Zuwa yanzu dai ya zira ƙwallaye 946, fiye da kowane ɗan wasa a faɗin duniya. Duk da cewa cikin 'yan ƙwallon ƙafa na Cristiano Ronaldo ne na farko da ya zama biloniya a fannin wasannin motsa jiki, akwai waɗanda suka taɓa cimma wannan mataki irin su Roger Federer, ɗan wasan tennis, da kuma Tiger Woods, ɗan wasan gora, sai kuma Michael Jordan da kuma LeBron James, 'yan wasan ƙwallon kwando na ƙasar Amurka. A halin yanzu dai babban burin da yake rage wa gwarzon ɗan wasan shine cikawa cikin adadin ƙwallaye 1,000 kafin ya yi ritaya daga ƙwallon ƙafa, inda ya zura fiye da ƙwallaye daban-daban tare da ba da ƙwallaye 50 a bana. To a nan ma dai kuma tawagar ƙwallon ƙafa ta matasan Najeriya ta 'yan ƙasa da shekaru 20 ta sha kashi bayan an lallasa ta da ci 4-0 a hannun ƙasar Argentina kenan a wasan zagaye na 16 na gasar cin kofin duniya na matasa da ake bugawa a ƙasar Chile. Wasan ya gudana dai a filin Nacional Luis Martinez na Pradenas da ke birnin Santiago a daren ranar Laraba, inda Argentina ta fara cin kwallaye biyu kafin a tafi hutun rabin lokaci ta hannun Alejo Sako da kuma Mashir Carrizo. Bayan an dawo daga hutun rabin lokaci dai Carrizo ya kara ƙwallo, yayin da Silvetti ya rufe wasan da ƙwallo ta huɗu wadda ya baiwa Argentina damar zuwa matakin kusa da na ƙarshe, yayin da tawagar ta Najeriya kuma ta zo wannan mataki a ƙarshe bayan da aka da ta doke ƙasar Saudiya da ci 3-2, ta kuma ci canjaras a ƙasar da ƙasar Colombia a wannan wasanni da suka gabata. A gefe guda kuma Argentina ta doke Australia, Italiya kafin ta kai ga wannan nasara. To da labaran wasannin ne kuma muka kawo ƙarshen labaran namu, amma kafin mu karkare ka bitar muhimman kanin labaran da kuka kalla da saurara ta cikin labaran na Kaftan. A cikin labaran kun ji cewa Najeriya ta yi asarar dala biliyan 12 bayan rikici da yake faruwa a arewa maso gabashin Najeriya. Daga jihar Kano kuma kun ji cewa jihar Kano za ta shirya auren zawarawa 2,000 a faɗin jihar. Yayin da muka leƙa labaran ƙetare kuma kun ji rahotanni na bayyana yawan mutanen da suka mutu a Gaza sun haura mutum 67,000. Daga sashen nishadi kuma kun ji yadda magoya bayan Rema da Ayra Starr na zargin soyayya a tsakanin mawaƙan. Ƙarshe kuwa cikin labaran wasanni kun ji yadda shugaban hukumar wasanni ta nahiyar Afirka ya bayyana ƙwarin gwiwarsa ga gasar cin kofin nahiyar Afirka da za a buga a ƙasar Morocco. To duka-duka da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran namu a wannan lokaci ta cikin labaran na Kaftan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja, daga gidan talabijin na Kaftan TV Hausa, tare da ni Gaddafi Yusuf Sale. A madadin waɗanda suka dafa domin ganin labaran sun zo gare ku, muke muku fatan alkhairi tare da fatan ku ci gaba da kasancewa tare da Kaftan TV Hausa.